Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 80. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muka ji mami tana cewa ita kan me za ta ce da Ubangiji yau? A zahiri kam sai ta dake babu wani alamun komai a fuskarta ta dawo ta zauna. Babban yaya ne ya fuskance ta da kyau cikin nutsuwarsa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Kallon ta ya cikin nutsuwa sosai ya ce mata, "Mami, akan Ajwad ne daman muke son don Allah ki saka baki tsakanin rikicin Umma da Abba. Don Allah ki tautasa Abba akan ya bari Manal ta tare a ɗakin ta gobe in Allah ya kai mu. Dan gani yake kamar Ummu ta kasa fahimtar sani saboda soyayyar mu ta rufe idanuwanta. Auta na buƙatar matarsa a kusa da shi ya fahimci Ummu dan Allah." Sosai kalmar soyayyar nan ta daki zuciyar mami. Dan sai da ta maimaita a zuciyarta ya fi sau uku. A fili kam sai ta sake raunana fuskar ta ta ce masa, "Oh, dama wani abu ne ke faruwa? Ai na zata dan ba shi da lafiya ne kawai bata tare ɗin ba. Yau gajiya ta sa sau ɗaya kawai muka haɗu da Ummu ɗin. Amma gaskiya ai abbanku ya faɗa muku. Mamanku ta cika rigima akan lamarinku." Cikin ‘yar dariya Fauzan ya ce mata, "Kai mami, ke ma haka zaki ce? Ai gaskiya ne Fauzan. Ita idan kaga tana fushi a gidan nan to abu ne da ya shafi ɗayan ku ne. Kar ku damu, zan same shi mu yi magana insha Allahu. Ita ma zuwa da safe zan zauna da ita. Ni bara na je na ɗan kwanta, ni ma kamar Nibras ɗin gabbaina duk ciwo suke min." Godiya suka yi mata sai da safe. Fitar ta babu jimawa Ummu ta shigo ita ma. Su dukkan su miƙewa suka yi kanta ganin har yanzu fuskarta a cunkushe. Ga idanuwanta kamar wadda ta yi kuka. Take su ma duk fuskokinsu suka sauya. Murya a raunana babban yayi ya ce mata, "Umma na, please ki cire damuwan nan. Kin san fa Abba wani lokacin kawai dan ya kunna ki ne, ba wai abin da ke ransa ba kenan." Kallon shi ce ta ce masa, "Amma Fadil ya tausaya masa mana. Kwance fa yake ba shi da lafiya. Shin Allah ma ba muna masa laifi kuma ya gafarta mana ba saboda rahamarsa?" "Haka ne Ummu, shi ma zai huce," cewar Fauzan yana mata murmushi. Da kama hannunta ya sumbata. Haka suka yi ta lallashinta har sai da ta yi murmushi ita ma. Kafin suka nufi bedroom ɗin AA ɗin. Ganinsa zaune a bakin gadon ya sa ta ƙarasa shiga ciki da sauri. Kusa da shi ta zauna tana mai riƙo hannunsa ɗaya da ya dafe kanshi da shi. Dan ya ji duk zancen mami da su babban yaya. Mamakin mami da halinta ke ƙara saraunina zuciyarsa. Amma yana mata fatan shirya kafin lokaci ya ƙure mata. Ya san duk abin nan da Abba ke yi daga shirinta ne. Zai kuma ba wa kowa mamaki insha Allahu cikin sauƙi. Auta, ya aka yi ne? Kan ne dai har yanzu? Karan farko Ummu ya kalla ya saka mata murmushin ƙarfin hali. Sai kuma ya kwantar da kansa a saman kafaɗarta, "Ya dai Ummu?" Ya faɗa can ƙasan maƙoshinsa. "Ya daina Ummu," ya faɗa can ƙasan maƙoshinsa. "To alhamdulillahi, Allah ya ƙara lafiya baby na kaji, yanzu me kake son ka ci?" "Ummu, tea kawai." "To babu damuwa, bara Fauzan ya haɗa maka." Kansa ya jinjina mata sai kuma ya kalli babban yaya da Fauzan. Murmushi ya musu kaɗan, suma da suke kallonsa suka maida masa martani suna tambayar yaya jikin nasa. A saman leɓe ya ce, "Da sauƙi." Daga haka Fauzan ya fita don haɗa masa shayin. Kallon Ummu ya ɗanyi har ya janye idanuwansa sai kuma ya tsira mata su. Kafin ta yi ƙoƙarin daidaita fuskarsa ya furta cewa, "Ummu, kin yi kuka?" "Kuka kuma auta, lafiya? Kukan lafiya?" Ta faɗa tana ɗan hararsa cikin son yanayin basarwa. Ina bai gamsu ba. Cikin rashin kuzari ya zamo ƙasan lallausan kafet ɗin gaban gadon ya zauna yana mai zuba mata idanuwansa da ke a shanye. Za ta yi magana girgiza mata kai. "Ummu, ki daina damuwa, na san a kaina ne ko? Dan Allah ki bari na ji sauƙi fa, ki tambayi babban yaya ma." Ya ƙare maganar yana kallon babban yaya a raunane. Cike da basarwa babban yaya jinjina kansa shi ma yana kaiwa zaune kusa da Ummu ɗin. Fauzan ma ya zo ya miƙa ma AA kofin da ya haɗa masu suka zagaye ta, kowa na nashi da daɗin kalamu. Idan ka gansa abin sha'awa da burgewa sojojin 'ya'yanta zagaye da ita. Ba su batta ba har sai da fuskarta ta washe da fara'a kamar yadda suke so.
Shi ma AA sai ƙoƙarin ƙarfafa kansa yake yanda hankalinta zai ƙara kwanciya. Ganin dare ya yi, Ummu da babban yaya suka baro sashen suna tattaunawa. Na aka bar Fauzan da zai kwana da shi. Bayan wucewarsu ne Fauzan ya zayyane ma AA komai da ke faruwa, ana rikici da Abba ne akan tarewar Manal, kamar yadda ya buƙaci ji. Murmushi AA mai faɗi da har sai da ya saka Fauzan ɗin ya zuba masa idanu a baki buɗe. Abin ma nishaɗi ya baka kenan? Cewar Fauzan cike da mamaki. Murmushi AA ya saki a karo na biyu. Sai kuma a hankali ya jingina da fuskar gadon, ya kai hannunsa ya shafa goshinsa da kumatunsa. To yayi Fauzan, in bai saka ni nishaɗi ba kuka kake son na yi? Banda ma abin Ummu, menene abin ɗaga hankali a nan? Ta bar masa ‘yarsa mana. Dariya yaya Fauzan ɗin ya yi tare da faɗin, "O haka ma za ka ce? Allah isa ya ji ka. Kaga idan sati ya yi niyyar hora ka sai ya mai da shi wata 3, kai dai ka san halin Abba." Murmushi kawai AA ɗin ya kaɗan ba tare da ya sake cewa komai ba. Fauzan ko ya tasa shi a gaba da tsegumi kala-kala. Washe gari da safe, alhamdulillahi, Ummu ta tashi da sauƙi, babu damuwa kamar jiya. Dan tunda ta kira mama a ɗazun da asuba ta sanar mata, sai mama ɗin ta tausace ta dai mata nasiha akan ta saka ma Abba idanuwa. Ta ba shi damarsa matsayin mahaifi ko ɗan yaya ne. Shi ma ba zai yi abin da zai cutar da Ajwar ɗin ba a yi. Sannan kuma tunda a gida ɗaya suke, ai babu wani abin ɗaga hankali. In dai yaran yanzu ne masu ƙarancin kunya. Shi da kansa zai ce ya ɗauki matarsa ba sai ta ɓata ma kanta rai ba. Ita zuciyarta ta rage jin haushin Abba ɗin. Ta kuma ɗauki alwashin daidaita komai a tsakanin Manal ɗin da Ajwar ɗin. Ta yanda Abban da kansa zai tattara su ya kora sashin nasu ba tare da alwashin nasa ya cika ba. Yau ɗin yadda Manal take ta faman sussunna kai ya saka Ummu kama ta ta dungure mata kai tare da faɗin, "Wai auta ne yake son maidawa surukarki a gidan nan? Jiya na saka miki idanuwa na ga iya gudun ruwanki. To kar nake ganin ki. To kar na ji kar na gani. Maza tashi mu je kicin ki haɗa mijinki abinci yau, mu je ki duba jikin nasa. Kada kuma mu take doka ko?" Murmushi Manal ta yi ta ɓoye fuskarta a jikin Ummu ɗin. Ita ko Ummu ɗin na mata dariya. A tare da Ummu suka shirya abinci mai sauƙi wanda suka yi ma AA har kala uku, sai wanda za su ci suma. Dan yau Abba a sashin mami zai karya. Suna kammalawa Ummu ta ce ta je ta yi wanka. Yayin da masu aiki ke ta faman kintsa sashin kamar yadda suka saba. Ba wata kwalliya Manal ta yi ba. Ta dai gyara fuskarta, ta ɗan saka kwalli da lips gloss. Sai ta simple ɗaurinta da ya zauna mata, ɗan kwantaccen gashinta ya fito ta gaban goshin kaɗan. Tana ƙoƙarin saka turare kiran Amal ya shigo mata. Ɗagawa ta cike da shagwaɓa don jin haushinsu take yi a Kano sun ce za su dawo amma sai suka yi mata wayo. Dariya Amal ɗin ta yi mata sannan ta kwantar mata da hankali. Akan ai next week insha Allahu suna nan tafi da sauran kayanta. Dan Dadi ya ce sai zuwa ƙarshen sati za a kawo kayan gara su ita da Husna. Duk da dai Ummu ta ce a ɗan saurara akwai sauran bikin da za su yi a nan Abujan, shi yasa ma bata tare ba. Sosai ita Manal abin ya bata mamaki. Yanzu duk wancan kai kawon da aka sha na Kano bai isa ba? A fili kam sai suka ci gaba da firarsu da Amal. Tana ajiye wayar mai aikin Ummu ta shigo ta kiranta. Mayafi ta ɗauka ta sanya, haka kawai ta ji tana jin kunyar fita a hakan matuƙa. Ta yi kyau sosai. Duk wanda ya ganta ya ga amarya. Dan ƙamshinta na daban ne, ga ƙunshinta raɗam yana ɗaukar idanuwa daga baƙi har jam. Fatar ta kam ta sha gyara ba a magana. Sai wani irin glowing take yi a idanuwan mai kallonta tamkar kalashe ta. Ita kanta Ummu kallonta kawai take tana murmushi. Ta jima bata ga ma'auratan da suka dace da juna ba irin Manal da autanta. Sai dai a yi musu fatan zaman lafiya mai ɗaurewa kuma. Allah ya kawo zuri'a masu albarka. Ni kuwa na ce 'yan comment section ku taho mu wuce sashin AA ɗin. Basket ɗin da aka shirya masa kayan abincin Manal ta ɗauka. Sai ka ce wani unguwa za su je ba a cikin gidan ba. Sun fito gwanin sha'awa da ka gansu kaga uwa da ɗiya ba uwar miji da matar ɗa ba. Ummu ta san mami na sashin Abba, don haka ba ma ta ce wa Manal ɗin ta je ta gaishe su ba.
Shiru ma gidan alamar kowa na sashinsa. Sai ma'aikata da ke ta ƙoƙarin kimtsa ko'ina. Gaishe su suka yi ta yi a haka har suka isa sashin AA. Haka kawai Manal ke jin kamar ta ce ba za ta je ba, amma ba za ta iya Ummu musu ɗin ba. Kai tsaye Ummu ta shige don ta san ba za su samu kowa a falon ƙasa ba. Manal dai na biye da ita, zuciyarta na mata nauyi. In kana shiga da sallamar sabon fenti da na sababbin kaya za ka fara cin karo. Tabbas dole ne mai kallo ya furta masha Allahu. Don kuwa dai Daɗi ya yi matuƙar ƙoƙari daga Manal ɗin har Husna ya zuba musu dukiya. Duk da a sace Manal ke kallon komai, sai ta ji hawaye sun cika mata idonta sosai. Wata ƙaunar Daɗi da Amina ratsa ta. Falon ƙasa ma kenan, bata san yaya kicin yake ba. Kuma su Didi sun sanar mata daga sama har ƙasan Daɗi ya cika su da kaya. Zuciyar Manal bata ƙarasa fashewa ba sai da suka hawo upstairs ɗin. Subhanallahi, komai ya ji. A hakan ma ba a gama kammala aikin ba. Dan ga manyan kwalaye nan a ajiye a gefe an tile. Zama suka yi a cikin kujerun don su an riga da an shirya su. Daidai nan Fauzan ya shigo, shi ma da alama ya je sashin shi ne. Cike da tsokana ya ce, "Inye, ka ga Lele amaryar auta?" Da sauri Manal ta ɗan waro masa idanuwa, sai kuma ta ɓata fuska. Dariya Fauzan yake yi, Ummu da ke taya shi ta ce masa, "Ni ban taɓa ganin yaya irin ka ba Fauzan. Anya kuwa ba zan tura ka hutu Kano ba ka bar min yara su shakata?" Dariya sosai Fauzan ɗin yake yi ya kai zaune kusa da Ummu ɗin ya gaishe ta. Ita ma Manal ɗin sai ta gaishe shi. Ummu ce kawai ta tambaya yaya jikin autan nata. Manal kam kunya ta hana ta yin hakan, Fauzan ne ya ce mata, "Da sauƙi Ummu, dan tare muka je masallaci yau da asuba. Ku shiga ma ai ya tashi." Murmushi Ummu ta yi tare da faɗin alhamdulillahi. Sai kuma ta juya ta kalli Manal da kanta ke ƙasa cike da kulawa ta ce, "Auta, tashi ki shigar masa da abincin, ga mu nan zuwa." Kai kawai Manal ta iya ɗaga mata, sai ji ta yi tamkar ta ce wa Ummu ɗin a'a, amma babu dama. Haka ta ɗauki basket ɗin kanta a ƙasa. Fauzan ne mata nuni da ɗakin yana tsokanar ta. Ita dai babu bakin mai da martani sai Ummu da ke kare mata. Sai da ta yi ɗan jim a tsaye kafin ta yi knocking da ɗan yatsanta ɗaya kamar mai jin tsoro. Tabbas ba dan ba za ta iya yin musu da Ummu ba da ba za ta je inda yake ba. Da kuwa har cikin ranta tana jin damuwa da rashin lafiyar tasa. Jin shiru ta sake yin knocking ɗin. Sai kawai ta ji daga falo Fauzan ya ce mata ta shiga kawai, ba lallai ya ji ta ba. Nan ma ji ta tamkar ta saki hawaye. Amma haka ta danne kamar mai tsoron shiga wuta ta tura ƙofar ɗakin a hankali. Sai ta rumtsa idanuwanta ta ja numfashi kafin ta saka ƙafarta a hankali, lips ɗinta na motsawa. Alamar sallama. Bata kalli cikin ɗakin ba ta mai da ƙofar ta rufe. Yayin da wani sassanyen ƙamshi da ke hancinta. Dan sanyin esin da aka saka kaɗan yayi wani irin shigar jikinta. Sosai ta saki ajiyar zuciya cikin ƙirjinta. Sai kuma ta shiga bin ɗakin da kallo jin alamar babu mutum a ciki. Babu kowa kam. Sai dai gadon babu gyara, alamar yanzu aka tashi a kansa don ya ɗakin ya tsari matuƙa, komai daidai misali babu tarkace. Duk da safiya ce babu yawan haske a ɗakin. Duk labulayen a sake suke, fitilun kuma a kashe, sai mara haske sai kalar bulu. Hakan ya saka launin ɗakin sake zama abin ɗaukar hankali. Nan ma ajiyar zuciya ta sauke, sai kuma ta ci gaba da takawa a hankali tamkar mai sanda. Da nufin ajiye basket ɗin ta fita abinta, tunda Allah ya so ta baya nan. Sai da kuma da alamu shirin nata zai bi ruwa ne. Dan tana gab da isa tsakiyar katon ɗakin nasa ƙofar banɗaki da ke can cikin closet ɗinsa da zaka iya hangowa ta cikin ɗakin ta buɗe. Har ga Allah da farko tsorata ta don haka ta kalli wajen. Sai dai kuma da gudu ta ɗauke idanuwan nata, zuciyarta na wani kalar bugawa saboda saukarsa a kansa. Ba ƙaramin jin ta gama rikicewa ta yi ba. Dan daga shi sai ƙaramin tawul da ya ɗaura a ƙugunsa ne. Buɗaɗɗen jikinsa jiƙe yake da raɓar ruwa, alamar wanka yayi. Dan hatta suman kansa a jiƙe take ita ma da alama wanke tan yayi. Shi ma dai cak ɗin ya tsaya.
Dan ganin nata ya saka shi jin shock na rashin zato don tun da suka dawo bai ganta ba. Duk ciwon nan bata shigo ta duba shi ba. Kamar zai ɗauke kai don jin haushi. Sai dai ganin yadda ta yi tsam kanta a ƙasa ya saka shi wani shegen murmushin gefen baki. Yana ɗan yulu da idanuwansa kamar zai lamshe su. Ƙaramin tawul ya cire da yake rataye a jikin wani kyakkyawan hanga da ke dab da ƙofar bayin. Don an tsara su ne a wajen kala-kala ta cikin closet ɗin gwanin sha'awa. Saman kansa ya kai tawul ɗin kafin ya fara takowa har ya fito daga cikin closet ɗin gaba ɗaya. Bedroom slippers ne a ƙafarsa masu taushi. Duk da dai ba ƙara sautin takun nasa ke badawa ba, sai take jin sa har tsakiyar kanta. A karo na farko a rayuwarta ta ji wani mashahurin tsoron kasancewarsu su biyu a waje ɗaya. Da za ta iya ɓacewa kawai za ta ɓace a ɗakin ta huta. Amma babu damar hakan gare ta tunda dai ita ba aljana ba ce. Yana isowa gab da ita bata ma san wani ƙarfi ya zo mata ba. Dai wani irin juya masa baya ta sake ƙarfin rumtsa idanuwanta, hannayenta biyu da ke riƙe da basket ɗin ta ƙara damƙe shi da kyau. Cak ya tsaya shi ma dariya na neman cika masa zuciya. Dan yadda ta juya ɗin da saurinta, sai ka ɗauka wani kumurcin maciji ta gani ko zaki. Da ƙyar ya iya danna dariyar da ke cinsa a rai ya matsa jikinta sosai. Tsabar neman magana sai ya zagayo da hannayensa ta gefe da gefenta. Ya ɗora a kan nata hannayen da ke riƙe da basket ɗin. Ba dan ya riƙe hannunta da kyau ba, sai basket ɗin ya yi faɗuwar da abincin zai tarwatse a gurin. Yana ta takure jikinta waje guda ya saka shi ba shi damar manna jikinsa da bayanta sosai. Tare da duko da kansa saman kafaɗarta yana busa mata numfashinsa a saman dokin wuya da kuma cikin kunne. Sannan a hankali yake matsar da fuskarsa jikin tata, idanuwansa a lamshe. Kwantaccen gashin kumatunsa da ke da damshin ruwa na gogar gefen fuskarta. Da sauri ta zama hannunta da ke riƙe da basket ɗin ya koma nasa hannun gabaki ɗaya. Karo na farko ya saki ɗan murmushi mai sauti da har sai da ta ji shi. Har yanzu kuma idanuwan nasa a lamshe suke yana shaƙar ni'imtaccen ƙamshinta. Cikin matuƙar raɗar da ko wanda yake kusa da su ne da wahala ya ji me ya faɗa. A hankali can ƙasan maƙoshi ya furta cewa, "Good morning, bestie." Tsabar yadda maganar tashi ce ma Manal shigar zurf. Ba ma ta san ta zabura ba tana ƙoƙarin ture shi. Dolen sai ya bata damar fita a jikin nasa. Dan duk ta tuburburce har tana neman kabar da basket ɗin abincin hannun nasa. Hanyar fita ta nufa da sassarfa, muryar tana rawa. Harshen tana sarƙewa ta furta cewa su Ummu na falo. Kafin ya yi wani yunƙuri har ta fice. Kansa kawai ya girgiza yana mai sakin murmushin da har sai da haƙwaransa suka bayyana. A ransa kam ayyanawa yake za mu haɗe ne a yarinya. Sarai Ummu ta lura da yadda Manal ta dawo kamar wadda aka biyo. Sai dai bata yi magana ba har sai da Manal ɗin ta sanar musu cewar ya tashi. A daidai nan ma kiransa ya shigo wayar Ummu ɗin. Ummu dai ta miƙe tana murmushi ta ce su shiga. Fauzan ne ya fara shiga, Ummu biye da shi, ita ce ƙarshen shiga don maƙalewa ta yi a bayan Ummu. Sosai Ummu ta nuna farin cikin ganin yadda jikinsu ya sauƙi yau sosai fiye da kullum. Shi ma ganin fara a fuskarta sai zuciyarsa ta yi masa sanyi. Fauzan kame ta sa shi a gaba da tsokana shi da Manal ta zauna a cikin yanayin takura. Dan tun haɗa idon farko da ta yi da AA ta ɗauke kanta ba ta sake kallon sashin da yake ba. Yanzu ba da Fauzan ɗin ke tsokanar su kanta a ƙasa sai Ummu ke kare musu. A daidai nan Sahiba da Nibras suka yi sallama. Kafin a ba su izinin shigowa, Naufal da Anum sun shigo. Kai tsaye yaran inda AA yake suka nufa cike da farin cikin ganinsa a zaune. Shi ma fuskarsa da ɗan sakewa ya ɗaga Anum ya zauna da ita a jikinsa. Naufal ya zauna a kusa da shi. Da kai kawai ya amsa gaisuwar da Sahiba da Nibras suka yi masa. Ba haka Nibras ta so ba, amma haranta ta ji daɗin ganinsa da sauƙi sosai a yau ɗin. Wani gefe na zuciyarta kuma na jin zafin ganin Manal a tare da shi. Gashi da ta kalle sa sai ta ga idanuwansa akan Manal ɗin suke. Ita kuma 'yan rainin wayo sai wani latsa-latsan waya take ita ala dole ga mai aji. Oho, ita dai Manal bata san ma ana yi ba. Hasali ma jinta take duk a takure.
Da Umma ma za ta batta da tuni ta wuce abinta ta koma sashinta ita kam. A lokacin da a nan ahalin gidan ke sashin AA, a ɓangaren Mami tana can tana waya da babbar yayarsu a kan batun auren AA ɗin da Nuratu da suka ji su Abba sun yi shiru sun ƙi cewa komai, gashi har yau Laraba. A inda tsarin nasu yake kuma daga gobe Alhamis ya kamata a ce biki ya fara, musamman ta ɓangaren su. Amma sun ji duk babu wani bayani. Shi ne ta kiran Mami ɗin don jin me ke faruwa. Bayanin da Mami ke mata rai a ɓace yasa ta ce yau za ta zo Abuja don tana Kano. Da wannan suka yi sallama. Zama Mami tai tana mai dafa kanta. Lallai ta ci nasara akan Abba na hana Manal tarewa a sashin AA. Sai dai tana jin fargabar akan tunkararsa da batun bikin nan kuma, musamman idan aka dubi halin da AA ke ciki na ciwo. To amma kuma ita ma fatanta a yi bikin ne. Numfashi mai nauyi ta sauke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.